Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna 29 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan jirgin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Hukumar hana fasakauri ta ƙasa Najeriya Custom ta bayyana cewa ta kama fatin jaki na sama da naira miliyan 19 da wasu kayayyakin amfani a jihar Adamawa. Shugaban hukumar na jihar Adamawa Salisu Kazaure ne ya bayyana haka ga 'yan jarida tare da cewa nasarar ta samu ne a watan Agusta. Jam'iyyar NNPP ta ƙasa Najeriya reshen jihar Kano ta gudanar da addu'o'i domin samun nasara a cikin al'amuran da suka sanya a gaba. A jiya ne dai aka gudanar da taron bayan da ake sauraron yanke hukunci a kotun sauraron zaɓe a jihar ta Kano. Bayan shafe akalla sa'o'i 12, hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa TCN ta bayyana cewa ta gyara wutar da ta lalace a faɗin ƙasar. Hukumar ta tabbatar da gyara wutar lantarkin a jiya Alhamis bayan ta lalace a daren Alhamis. Za a baiwa ƙasa Najeriya kyautar dala biliyan 2 domin yaƙar yunwa a ƙasa Najeriya. Hukumar da ke samar da abinci da Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta WFP ce ta bayyana haka ta bakin shugaban hukumar Mr. David Steinberg da ta ce za a yi hakan ne domin taya ƙasar na ƙudurinta na yaƙar yunwa. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila wato Harry Maguire ya bayyana cewa ihun da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Scotland suka yi masa raha ne. Maguire ya bayyana haka ne tare da cewa tsokanar da suka yi masa ta jawo sun yi nasara a wasan da ya gabata da ci 3 da babu ko ɗaya. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. A madadin editan Abubakar Murtala Ibrahim, sun da ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Mamar Suwa nake cewa mene lafiya.